Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Musa, barkanmu da
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ustaz Zahruddin, Allah ya saka da alkhairi. Watan na matuƙar jin daɗin wancan labari da ka bamu na Ashabul Ukhdud.
Na'am.
Kenan akwai alaƙa mai tsari da mai ƙarfi tsakanin labarin Ashabul Ukhdud da kuma ƙasan Habasha da kuma wannan sarki da kake son ka bamu labarin shi, Abraha. To ka ce da ɗaya daga cikinsu ya samu ya gudu, waɗanda aka kashe Ashabul Ukhdud, sai kai labari ƙasar Rum.
Na'am. Na'am.
Ya gaya wasu wanda cewa gashi ana kashe mabiyan Annabi Isa, ga wani sarki wanda yake Azzalumi.
Saraku Azzalumi.
Shi kenan wannan sarkin yana da aƙidan Yahudanci kenan.
Yana da aƙida mummuna.
Mummunan aƙida.
Tabbas.
To kaga kuma a tsakanin Yahudawa da Nasara babu shiri a wancan lokacin.
Ba shiri.
To shine suka ce za su aika da
Sai aka tura wasiƙa.
Na'am.
Aka tura wasiƙa ƙasar Habasha, da yake ita Habasha a lokacin ita ma tana ƙarƙashin daular addinin da ke bautan Allah ta wajen Annabi Isa. Suna su tunanin suna bautar Annabi Isa da yadda dai tsarin yake. To da aka kai wasiƙa shine shi shugaba ya ce to abin da zai faru, zan tura ɗaya daga cikin jagorori da sojoji runduna su je domin su yaƙi wannan sarki.
To.
To Abrahata yana ɗaya daga cikin sojojin, kwamanda ne a cikin kwamandojin wannan yaƙin.
Wannan yaƙin.
Shi shugaban rundunar ana ce mishi Aryat. Suka tafi ƙasar Yaman, aka yaƙi wancan sarki, aka kuma halaka su. Shi wancan sarkin kenan. To ka ji sanadiyar da ƙasar Yaman ta karɓi addinin Kiristanci kenan.
Na gane. Oh, saboda wannan tawaga rundunar da ta zama ƙarƙashin To, na gane.
Ta zo ta zama ƙarƙashin, sun zama ƙarƙashin shugabancin wancan Habasha. To shi ne fa tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, Abrahata suka fara samun saɓani da Aryat.
Da shi asalin
Shi shugaba. Saboda shi ma ai ya zama wani babban soja.
Na gane.
Saboda rundunar shi, rundunar da yake jagoranta wata runduna ce mai girma.
Girma.
Kuma an zaɓi shi Aryat ɗin ne a matsayin shugaba ba wai don ya fi shi cancan ba. Akwai ɗan abu na hierarchy dai kaɗan tsakaninsu.
Na gane.
To aka samu sa'insa, shi ne sai aka ce to tun da haka ne kada mu je muna yaƙar junanmu mu kashe kawunanmu mutanen nan su sake dawowa. Abin da zai faru, tun da ni da kai muke samun sa'insa, me zai hana ni da kai mu je mu yaƙi kawunanmu mu yi faɗa, wanda ya kashe wani shi kenan.
Kenan mu biyun.
E, mu biyun.
Kaga mun hutar da mutanen
Hutar da sauran. Duk wanda ya mutu, shi wanda ya rayu sai ya zama jagora.
Na gane.
Suka ce to ba komai. To a cikin wannan hikimar shi Abraha sai ya samu ɗaya daga cikin sojojin shi ya ce idan ka ga an kai ni ƙasa kar ka bar ni, ka zo ka taimaka min. To abin da ya faru kenan, ana cikin hakan ne da yake shi Abraha gajere ne bai da tsawo, shi kuma Aryat dogo ne.
Dogo ne. Na gane.
To ana cikin haka ne har ya yanke mishi hanci, ya yanke ma Abraha hanci. To shi ne ya samu suna Abrahatal Ashram.
To.
Mai yankakken hanci.
Na gane.
Ana kai shi ƙasa sai nashi sojan ya shigo sai ya daɓa ma shi Aryat wuƙa. Sanadiyar haka Abraha ya zama shi ne shugaba.
Kaga da yaudara kenan.
Da yaudara. To kasancewar shi shugaba sai ya ce bari ya gina wani Ka'aba, tunda ya samu labarin su waɗannan mutanen da aka wannan suna zuwa can Ka'aba na Makka. Ya gina ƙullai suke ce mishi. Aka gina, to su kuma Larabawa suna girmama Ka'aba.
Gaskiya ne.
Shi ne aka samu wani da ya ji haushin abin. Ya taso na musamman ya shiga ƙullais ɗin nan bayan an kashe kuɗi an yi gine-gine. Aka ce ya yi bahaya ciki, ya feffenta ta ko'ina da bahaya. Abin sai ya ƙona ma Abraha ta rai. Ya ce a sanadiyar Ka'aba ne aka mana haka, to sai mun rusa Ka'aba.
To.
Gaba ɗaya ƙasashen Larabawan duk sai sun dawo ƙarƙashin mu.
Ikon
To shi ne fa ya ɗau ɗamara kan cewa sai ya yi wannan aiki, ya hau hanya, duk ƙabilar da ta ba shi goyon baya sai ya ƙyale su, ƙabilar da ta ƙi kuma sai a yaƙe su, in aka yaƙe su kuma su zama bayi. Haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya.
Tun daga yankin Yemen.
Tun daga Yaman har zuwa Makka kenan, Ka'aba. Ana hanya suka ɓace. To da suka ɓace sai aka haɗu da wata ƙabila Shine ya samu wani da ya ce zai nuna mishi hanya. Shi wannan mutumin Balarabe ne.
Na gane.
To kasancewar ya yi wannan, Larabawa sai suka ji haushi.
Na ƙabilan shi da shi.
Eh.
Na gane.
Sunan shi Abu Righal. Abu Righal. To shine idan Balarabe ya ganka kana da yaudara, sai ya ce, "Ai kai Abu Righal ne. Mayaudari ne kai. Me ba da kai."
Mai ba da iri wanda wani ya zama sell out.
Sell out, yawa, yanda
Turawa suke cewa. Na gane.
To ana hanya ma sai ya faɗi ya mutu shi.
Shi wannan Righal.
Abu Righal. Duk da haka dai Abraha tun da ya sa buri a ran shi cewa sai ya rusa, shine fa aka kama hanya. Ana tafiya, ana tafiya, shine aka zo wannan waƙi'ar da kake magana, wanda zan ajiye daga nan kai ka ɗauka.
A Ai baka sani ba, Malam Zahraddeen.
Ya dai a taƙaice.
Kai baka sani ba.
Na'am.
Yanda ka ɗauko abin, tsakani ga Allah mun ji daɗin shi sosai.
To Allah ya amfana da mu, malam.
Yanda ka alaƙanta waƙi'an Abraha da kuma Ashabul Ukhdud da kuma ƙasan Yemen, da yanda rikici ya ɓarke tsakaninsu da Larabawa, da kuma yanda ya so ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Ina ganin lalle za ka kai mu har ka daɗe mu. Ka gane, har abin da ya faru na rusa ɗakin Ka'aba, in ya so in ka kai daidai wajen, insha Allah sai mu ci gaba inda muka saba.
To ana cikin haka ne da ya kai garin Makka.
Na'am.
Kafin shiga garin Makka sai ya kame dabbobi waɗanda ke kiwo a wajen garin Makka. Daga cikin dabbobin da aka kama har da na shi Abdulmuttalib, kakan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka suka tashi tsaye suka ce, to fa ya kamata mu tashi mu je mu yaƙi mutumin nan. Abu Talib, Abdulmuttalib ya ce a'a. Wannan gida ba namu ba ne, na Allah ne. Duk da muna bautan gumaka, amma nashi ne, na Allah ne. Kun ji kuma abin da ya ta yi ma mutane kafin ya iso nan. Kuma kun san Allah ba zai bar ɗakin shi kawai ba. Saboda haka mu kwashi jiki mu bar gari. Mu bar shi, ba rusawa zai ba, mu bar shi da Allah. Allahn da yake mallake da abin shi zai ba da kariya.
Ya kare abin shi.
Saboda haka ba mu da wani abin da za mu yi. Sai dai ni da yake an ce akwai dabbobi na da ya kama, zan je in same shi domin ya bani abuna. Nawa ne wannan. Aka ce shi Abdulmuttalib yana zuwa sai yana da haiba.
Yana da haiba.
Babban mutum ne.
Allahu
Ana girmama shi. Abraha yana ganin shi, kowa ya zo wajen Abraha ƙasa yake zama, Abraha na kan kujera. Abraha kuma babu wata kujera a wajen. In ka zo dole kawai ƙasa za ka zauna. To yana ganin Abdulmuttalib Allah ya sa mishi haiba. Kaka ne fa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai wannan haibar.
Akwai
Abraha
Kuma kaga jinin Annabi Ibrahim.
Jinin Annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Abraha yana ganin shi, jikin shi ya bashi. Da ya bashi sai ya ce to shi ba zai yadda wannan mutum ya zauna ƙasa ba, kuma ba zai yadda ya zauna kujera ba, saboda haka girmamawa ni ma barin zauna ƙasa. Sai ya zauna ƙasa. Abraha kenan. Abdulmuttalib ya zauna shi ma an mishi shimfiɗa. Ya ce, me ya kawo ka? Ya ce na zo ne dangane da dabbobina. Ya ce haba kai kuwa, ina ganin ka da mutunci. Na zo in rusa abin da iyayenka da kakanninka suke girmamawa. Ba faɗa ka zo domin in ba da kariya ma abun ba, ko ka zo ka ba da kariya ma abun ba, sai ka ce min dabbobinka, gaskiya girmanka ya zube. Ya ce a'a, dabbobi nawa ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ke da hakkin kare su.
Haka ne.
Wannan waje da kake so ka rusa kuma ba nawa ba ne, Allah ne. Saboda haka shi zai ba da kariya. Saboda haka ni abin da ya kawo ni, dabbobina da dabbobin mutane na su suka kawo ni. Abraha sai ya ji wani iri. Ya ce to tunda haka ne, ka je da dabbobin naka.
Allahu akbar.
Amma wannan abu da muka tashi sai mun yi.
Subhanallah.
Abdulmuttalib aka bashi dabbobin shi da dabbobin wanda aka kama suka tafi, ya koma wajen mutanen Qurayshawa. Suka ce ya kuka yi? Ya ce na faɗa mishi abin da na gaya muku. Ɗaki na Allah ne, shi zai ba da kariya.
Kariya.
Dabbobi kuma namu ne, gashi kuma Allah ya sa ya ba mu. Saboda haka mu bari mu ga iko na Allah.
Allahu akbar.
Abraha ya dosa Ka'aba wajen rusa Ka'aba da giwaye ya zo. Shine Allah ya saukar mana da Suratul Fil, aiko yake ma mai labari. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil arsala alaihim tayran ababil. Allah ya ce kaidin su mun maida musu.
Allah.
Allah madaukakin sarki dai ya ba mu labarin abin da ya faru gaba ɗaya a nan sura.
Wannan suran Suratul Fil.
Suratul Fil. Kuma ga kaci ya ja, malam.
Wata lokaci ya ja.
Eh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Gaskiya na san ba ni kaɗai ba, hatta masu sauraro sun ƙaru sosai da sanin yadda abubuwan nan ke da yadda suka kasance.
Allah ya amfanar da mu.
Dama an ce a koma tushe.
Mu koma
Eh, in ba mu koma tushe ba ma sanin asalinmu.
Ba mu sanin
In wanda bai san da san ba ka san inda ka fito ba, ina ka ya zo ke kuma ina ka dosa To Allah ya saka da alkhairi da mafificin sakamako.
ba inda ka dosa ba. To yanzu dai in an dawo kai ne za ka ɗaura. Allah ya rawa tunda na riga da na kawo watan.
To amma da sharaɗi.
Na'am.
Malam, daga yanzu za ka dinga taimaka mu.
Insha Allah. Za mu riƙa taimako.
To mu dinga taimaka juna, in aka kawo wani gaba ka taimaka ka kai mana ƙarin bayani, saboda su kansu masu sauraro na tabbata za ku yarda da ni cewa Allah ya ma malam baiwa sosai da yanda ya koro mana bala ya saka da alkhairi.
To masu kallo da saurare, mun ja lokaci, a yi haƙuri. Ba kamar yadda muka saba ba, mun wuce lokaci sosai, a yi haƙuri, sai idan Allah ya sake haɗa mu da wannan nake ce da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
قبل أن يفنى اصطباري قد كفاني.